Kina ji ko? Shi ciwon shiga ba wani ciwo ne da ya bambanta da sauran ba. Shi kawai wato wata larura ce wadda take da ɗan wuyar sha'ani. Amma idan har kin bi ƙa'idojin da likita ya ɗora ki a kai na magani, insha Allahu rabbi za ki samu lafiya. Ga magunguna nan na rubuta miki. Kina fita akwai famasi, ki shiga su baki. Abinda kawai nake so shine ki yi ƙoƙari ki hau kan abin da aka ɗora ki, kada ki sauka, kin gane? To na gode.
Kai ne Dr. Suleiman?
Ni ne, lafiya dai ko?
Kai ne ka ce mijina yana ɗauke da cutar nan mai karya garkuwar jiki?
Ai, waɗanda suke zuwa asibitin nan Hajiya suna da yawa, ba zan iya gane waye mijinki a ciki ba.
Sunansa Jafar. Jiya ya zo gunka ya ganka. Sai ka tabbatar masa da cewa yana ɗauke da cutar nan mai karya garkuwar jiki.
Na gane shi, amma ki kwantar da hankalinki, dan yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki ba yana nufin ke ma kina da ita ba. Abin da nake so ki kwantar da hankalinki Hajiya, ki zauna. Zauna. Mijinki mutumin kirki ne. Na san shi tun wani lokaci da ya shuɗe. Don ya samu wannan larurar ba yana nufin ya same ta ta fasikanci ba ne ba. Ina so ki kwantar da hankalinki. Ba sai ta wannan hanyar ake samun wannan larurar ba.
Likita, ni fa duk ba wannan abin na zo nema a wajenka ba. Kawai abin da na zo nema a wajenka shine idan ina da wannan cutar, ta yaya zan yi nima na kare kaina? Shine kawai.
To, abin da za mu yi, kwantar da hankalinki. Yanzu mu je lab a duba ki, musamman meye status ɗinki. Alabashi daga baya sai mu zo mu ɗora daga inda abin da mu bincike ya nuna mana. Kin gane? Mu je lab.
Babban yarinya, ƙamshin duniya. Lafiya na ganki haka? Lafiya na ganki haka haka ne?
Ke dai kawai ki bari Batula. Batula akwai matsala.
Haba babban yarinya. Ai na yi zaton cewa ke da matsala kun yi hannun riga da ita har abada. Ke ce fa ƙamshin duniya. Yarinyar da maza ke rube.
Haka ne kafin na haɗu da Jafar ba, amma ban san ƙaunar Jafar nake yi ba sai da ya rabu da ni.
Kina nufin ki ce min tun ranar da muka rabu da shi a police station bai ƙara neman ki ba?
To ni kaina na neme shi na rasa inda Jafar yake. Duk inda kika san zan nemi Jafar, na nemi Jafar na rasa shi. Duka ya da baitin tsin call tsinsa, babu inda zan same shi. Ke ko ina na rasa inda zan samu Jafar. Ban san inda zan same shi Batula. Kuma yanzu gashi na riga na kamu da san shi. Ina son Jafar.
Amma ko rabuwar ku ta bani mamaki. Na san yadda yake ƙaunar ki fiye da yadda ke kike ƙaunarsa. Amma kuma ya aka yi haka?
Amma kin san me ko Batula? Ina fa zaton fa da hannun barista duk abin da ya faru ɗin nan. Amma kin san me?
A'a.
Sai na ɗauki mataki akan shi saboda bana yafiya, bana yafiya mutumin da ya cuce ni ko ya min butulci. Bana yafe musu in gaya miki. Wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a hannuna akan barista, kuma sai na dawo da Jafar gare ni saboda Jafar nawa ne, mallaki na ne, tunda ina son shi.
Gaskiya ne ƙawata. Na san za ki aikata komai. Amma yanzu kin san menene? Ki tashi, ki yi wanka na ɗaukar magana mu zagaye gari. Wataƙila ma za ki samu abin da zai huce miki takaicin nan.
Allah ku.
To ke ya kika gani?
Likita, ya ake ciki?
Biyo ni ofis sai mu yi magana a can a tsanake ko? Mu je ofis. Zauna mana.
Ni fa likita ba zama ba ne damuwa na. Kawai ka gaya min sakamakon.
Ki haƙuri, ki zauna.
Likita, wai me yasa kake so ka dinga ja min rai ne? Ka gaya min kawai, ka gaya min ni na san matsayina kawai shikenan.
Abin da nake so da ke, ke musulma ce, kuma Allah yakan ƙaddaro wa bawa ƙaddara, wani ta ciwo, wani ta talauci, wata Allah yakan ƙaddaro mata ƙaddara ta rashin miji ko rashin 'ya'ya. Ina so ki fahimci wani abu guda ɗaya: babu wani jin daɗi a rayuwa da yake ɗorewa dindindin.
Ba, haba likita, abin da na tambaye ka daban, abin da kake gaya mini daban. Kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa min menene matsayina, menene sakamakona.
I'm sorry to say, kina ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah, na shiga uku. Na shiga uku na. Na shiga uku, Jafar ya cuce ni jama'a, Jafar ya cuce ni. Jafar ya cuce.
Ga, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Wannan ba yana nufin fa ƙarshen rayuwarki kenan ba fa. Ba yana nufin ƙarshen rayuwarki kenan ba, kina da damar ci gaba da rayuwa.
Wallahi ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Na shiga uku na, na shiga uku na, lalace, na shiga uku na.
Kinga, kinga, kinga.
Wai Allah na.
Ki yarda da ni Hajiya, ba wai cuta mai karya garkuwar jiki ce take jawo kisa ba, sakaci ne yake jawo mutum ya mutu.
Haba, haba likita. Bayan na ji a labari, na gani da idanuwana, duk wanda yake ɗauke da wannan ciwo mai karya garkuwan jiki yana mutuwa da wuri, lokacin mutuwarsa bai yi ba.
Bayanin da nake so ne miki kenan. Akwai cututtuka da dama waɗanda suke kisa wanda suka fi wannan cutar haɗari, amma mutane irin yadda suke ɗaukar da sakaci da kuma rashin kula da yadda da cewa wani abu ya same su wanda babu magani a kansa shi yake jawowa suke mutuwa. In kin so za ki iya rayuwa fiye da yadda mai lafiya ma zai rayu.
Amma likita in
Kwantar da hankalinki. Ni abin da nake so da ke shine duk wata magana da zaki ji ta, in dai ba daga bakin likita kika ji ta ba, shirme.
Na lalace, Jafar ya cuce ni, ya cuci rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai sakin ki yayi ba?
Wani ba gwanda Jafar ya sake ni ba akan halin da ya saka ni yanzu.
Kina ta ya cuce ki, ya cuce ki, kaya man abin da ya cutar da ya miki mana.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami, Jafar ya sa min cutar kanjamau.
Cutar kanjamau? Cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam?
Ita mami, ashe Jafar yawon banzan sa yake yi a gari.
Kai. Kai, Safana. To ke waye gaya miki ko da sharri ake masa?
Wallahi, wallahi momi, ba sharri ake masa ba. Shi da bakinsa ya tabbatar min yana da cuta. Ban yadda ba, na ɗauki kafata na tafi asibiti. Na je likita ya gwada ni, ya kawo min sakamakon, ya ce wai ni ma ina ɗauke da cuta.
Kaga yaro sumi sumi kamar mutumin arziki, ashe tsinanne ne? Allah ya isa tsakaninmu da wannan yaro.
Wayo Allah na, wayo. Wallahi momi, ni Jafar da sake ni yayi irin na Maryam. Wallahi da ya fi taimaka min. Dan yanzu ita asirin ta yana rufe, nawa zai tono. Da yanzu ina walwala na da farin ciki akan wannan halin da ya saka ni a ciki. Wayo Allah na, wayo Allah. Mami, yanzu shikenan mutuwa zan yi.
Hakuri, ki kwantar da hankalinki, ki haƙuri.
Wayo mama na, wayo Allah na, wayo Allah.
Safana, ya kamata ki daina kukan nan idan ba ƙaunar idon ke tsiyaye kike ba.
Allah ya mutu ni ma kukan ya ishe ni. Ban san lokacin da nake yin shi ba. Na so na daina, na yi ƙoƙarin dainawa sai na ga na gagara.
Allah ya kyauta. Bari Alhaji ya shigo.
Salamu alaikum.
Sannu da shigo.
San da dawowa.
Yawwa. Safana, me kike yi har yanzu baki tafi gidanki ba?
Alhaji, ka yi haƙuri ka zauna, magana tana da ɗan tsaho.
Kinga, babu wani magana tsawo. Ki dai faɗa min cewa tayo halin nata yau ma. To ba a nan gidan ba, ba za ta zauna a gidana ba. Yaji ba, sam ban yarda da shi ba.
Ka yi haƙuri ka zauna.
Na zauna.
Ba haji ta yi ba Alhaji. Wato wani al'amari ne da ya shafi rayuwarmu da mu da ita gaba ɗaya. Ka san da yaji ne, kafin ma ka zo, ba ma zan barta ta zauna ba, zan kora ta ta koma. Amma saboda haka bari ta yi ma bayani da bakinta.
Daman jiya ne muna zaune a gida. Shi ne Jafar ya shigo da wata takarda. Ya ce mana wai yana ɗauke da cutar ƙanjamau.
Ƙanjamau?
Eh, ita. Kuma ya ce wai Maryam ba ta da ita. Ya sake ta. Ni kuma ina da ita. Ban yadda ba, shi ne na ɗauki ƙafana na tafi asibiti. Na je likita ya gwada ni ya tabbatar min da cewa ni ma ina da ita. Shi ne na ƙi komawa gidan na taho gida. Abba, wallahi ba zan taɓa komawa gidan Jafar ba. Ba zan iya zama da shi ba.
Safana, ki kiyaye ni, yau kuma ta nan kika bullo da ƙaryar taki?
Alhaji kenan, ai inda ba ƙasa nan ake gardamar kokawa. Saboda haka ka duba wannan da.
Ai kuwa Jafar mutumin kirki, ban san shi da mummunan mu'amala ba. Ya aka yi hakan ta kasance?
Daman Abba zaman haƙuri nake yi da Jafar. Kullum idan na zo na kawo ƙarar shi gidan nan sai ka kore ni ka ce na koma. Jafar yawon banza yake, yana neman matan banza a gari. Yanzu abin da ya ja mu.
Jafar ya cuce ni.
Alhaji, babu inda za ta koma. Don ba zan taɓa yarda da wannan al'amari ba. Wallahi na yi nadamar tursasa yarinyar nan da ne akan yaron nan. Gashi ya zo ya cuce mu, ya cutar da mu Alhaji, ya cutar da yarinya.
Yi haƙuri, ki daina kuka haka, share hawayen, kwantar da hankalinki, tashi ki tafi ɗaki ki je ki kwanta, ki huta, yi haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Irin wannan tashin hankali.
Na zo gidanki ba kya nan, mai gadi ya ce min kin fita.
Wallahi ba na nan, na ɗan fita ne. Lafiya dai ko?
Ina fa kika ga lafiya? Ɗazu na fita na haɗu da wani 'yar iskar yarinyar nan. Kamshi, har tana neman ta kamun wari. Na rantse da Allah in ba dan ta ci sa'a ina tare da saurayina ba da na gyara mata zama.
Ai wannan yarinyar tsinanniya ce. Mara mutunci. Wallahi Samira ta cuce ni. Ta min cutar da ba zan taɓa mantawa da ita ba har abada.
To me ta miki? Har yanzu bata daina bin sa ba?
Ba wannan magana ba ne. Ki bari idan mun haɗu zan sanar da ke abin da yake faruwa. Amma wallahi na yi alkawarin matuƙar ina raye, Samira tana raye, sai na hana ta jin daɗin rayuwa kwata-kwata.
To shikenan, babu damuwa. Allah ya kai mu sai mun haɗu ɗin. Amma ki ci gaba da haƙuri. Kin ji? Za mu yi maganin ta.
Safana, ashe ba za ki kwantar da hankalinki ki kwanta ki bacci ba?
Wallahi Momi, na gagara baccin ne. Idan na kwanta sai na ji ina ta tunani. Sai baccin ya ƙi zuwa kwata-kwata. Wallahi Momi, Jafar dai ya cuce ni. Ya cuci rayuwata. Kuma baya so na. Momi, ki duba tun da na taho gidan nan, Jafar bai ɗaga waya ya kira ba. Ballantana ya ji halin da nake ciki.
Safana, ki yi haƙuri, ki cire damuwarsa a cikin ranki. Saboda kar ki je ki mutu kwananki bai ƙare ba. Domin ko damuwa za ta iya kashe ki idan cutar ba ta kashe ki ba. Ki yi haƙuri.
Amma Momi,
Dakata, Safana, ba na son jin komai. Ke dai ki kwanta ki bacci na ce miki. Saboda duk wani abu da za ki faɗa ba abin da zai ƙara sai matsala. Ki juya ki kwanta.